Ɗan wasan bayan Manchester City Ruben Dias ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester City ba ta ɗan wasa ɗaya ba ce kawai, inda ya ƙara da cewa mun buga wasa ba tare da Erling Haaland ko Phil Foden ba, haka zalika ba tare da Bernardo Silva a jerin 'yan wasa 11 farko ba karawar da muka yi da Liverpool saboda ba su da ingantacciyar lafiya. Amma duk da haka mun nuna ingancin da muke da shi da yawa. Fahimtar da ke tsakaninmu na duk ɗan wasan da ya buga wasa za mu kasance a kan nasara a kodayaushe ita ce ke ƙara nagartar ƙungiyarmu da ƙarfinta. Dias ya ƙara da cewa a kodayaushe za mu nuna babban ƙarfin da muke da shi a wasan ƙwallon ƙafa. A nan kuma, a ganawarsa da manema labarai, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa Robert Lewandowski wata alama ce ta dawo da farin ciki ga magoya bayan Barcelona. Laporta ya bayyana cewa kafin mu siyi Robert Lewandowski, sai da muka tuntuɓi wakilinsa Pini Zahavi da matarsa wadda take son zuwa nan Barcelona da shi kansa Robert Lewandowski wanda shi ma ya so ya zo nan. Laporta ya ƙara da cewa Robert mutum ne mai ban mamaki da basirar zura ƙwallo a raga. Amma kafin wannan, shi babban ƙwararre ne wanda ke kula da abokan wasansa kuma ya tabbatar da yanayi mai kyau a cikin ƙungiyarmu ta Barcelona. Laporta ya ƙara da cewa tabbas ina son Lewandowski a matsayin ɗan wasa kuma a matsayin mutum saboda karamcinsa da kuma iya rayuwarsa. A wani furuci da ya yi, ɗan wasan tsakiyar Arsenal Granit Xhaka ya yi magana gabanin wasan Arsenal da Liverpool, inda ya bayyana cewa ba abin lura ba ne yadda kakar wasa ta kasance da Liverpool. Ko da yaushe Liverpool ƙungiya ce mai haɗari kuma buga wasa a filin wasanta na Anfield abu ne mai matuƙar wahalar samun nasara a kanta. Amma muna da ƙwarin gwiwar samun nasara a can, wannan shine abin da za mu yi ƙoƙarin yi. Shi yasa za mu je can da ƙwarin gwiwarmu. Don haka za mu ga ko za mu iya ƙwatar maki 3 a gidansu. Xhaka ya ƙara da cewa ina son mu yadda da kanmu, ba muna kallon Manchester City ba. Muna da komai a hannunmu, wasanni 9 ya rage a kammala gasar. Abu mafi mahimmanci shine abin da ke faruwa cikin ƙungiyarmu, ba abin da wani muke tunanin zai yi mana ba. A nan kuma Erik ten Hag ya faɗa wa ma'aikatansa cewa kowane wasa daga yanzu har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana ya kamata a kula da shi kuma a ɗauke shi a matsayin wasan ƙarshe, domin ko babban burinsa shine ya ga Manchester United a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta bayyana. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich Oliver Kahn ya yi magana a kan Sadio Mane, inda ya bayyana cewa Sadio har yanzu yana neman kansa da yanayinsa a ƙungiyarmu ta Bayern Munich. Har yanzu abubuwa sukan kasance mai sabbi, amma duk da haka yana samun goyon baya daga gare mu da kuma kocinmu. Na gamsu da Sadio, in ji Oliver Kahn, kamar yadda ya faɗa wa Sky 90. A wani dandalin sharshin wasan ƙwallon ƙafa, tsohon ɗan wasan ƙasar Faransa Thierry Henry ya bayyana cewa dole ne Lionel Messi ya koma Barcelona saboda soyayyarsa da ƙwallon ƙafa, kuma bai bar kulab ɗin a yadda ya kamata ya bari ba. Har kawai yanzu dai Messi bai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, wanda zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma rahotanni da dama suna ta danganta Lionel Messi da komawa tsohuwar ƙungiyarsa ta Barcelona. A wannan makon ne dai a wasan da ƙungiyar ta PSG ta fafata, Messi ya ji ana kiran sunansa ana yi masa 'yar waƙa tare da iho-iho daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG. Tun bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fitar da PSG daga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, magoya bayan PSG suka fusata da yanayin Messi. Sai dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG Christophe Galtier ya fito ya bayyana cewa bai kamata magoya baya su dinga yi wa Messi ihu ba, saboda yana ganin ɗan wasan idan ba a yabe shi ba bai kamata a kushe shi ba saboda irin taimako da ya bayar aka zira ƙwallaye a wasanni da dama a ƙungiyar. Ya bayyana Messi a matsayin fitaccen ɗan wasa wanda yake taimaka PSG a dukkan wasa. A nan kuma tsohon ɗan wasan baya na Manchester United Gary Neville ya bayyana cewa har yanzu bai yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya lashe gasar Premier League ba. Gary Neville amma ya bayyana cewa idan har Arsenal ta je filin wasa na Anfield kuma ta samu nasara, to tabbas zai iya cewa gasar cin kofin Premier League ta ƙasar Ingila ta bana Arsenal za ta iya lashewa. Rahotanni da dama sun bayyana cewa tuni ɗan wasan gaba Usman Dembele ya nuna cewa zai ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma ana sa ran mahukuntan kulab ɗin da wakilan ɗan wasan za su fara tattaunawa kan sabunta kwantiraginsa da zarar yanayin kuɗin Barcelona ya daidaita kaɗan, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta buƙaci a biya ta kusan fam miliyan 90 domin ta yadda ta siyar da ɗan wasan bayanta Reece James, a wani yunƙuri na daƙile zawarcin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take yi masa, kamar yadda jaridar Football Insider ta bayyana. A nan kuma an bayyana mataimakin kocin Real Madrid David Ancelotti ya sanar da cewa zai bar Real Madrid a watan Yuni domin fara fafutukarsa na zama kocin farko a fagen ƙwarewarsa shi kaɗai. Sai dai labarin ya bayyana cewa Real Madrid ta fara tunanin naɗin Arbeloa a matsayin mataimakin Ancelotti idan shi kansa kocin ya zauna a kulob ɗin a kakar wasa mai zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Daichi Kamada zai bar ƙungiyar Eintracht Frankfurt a kan kyauta, kamar yadda daraktan ƙungiyar Marcus ya tabbatar da cewa yanayin ɗan wasa Kamada shine wataƙila ya bar mu a kyauta, kamar yadda ya faɗa wa Sport Studio. An bayyana cewa Borussia Dortmund na tattaunawa don ɗaukar Kamada a kyauta, amma har yanzu suna jiran ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan. Tsohon ɗan wasan gaban Manchester United Wayne Rooney ya bayyana cewa yana fatan Arsenal ta lashe gasar Premier League, amma duk da haka yana ganin Manchester City za ta ba su matsi sosai. Hakan zai zama abin ban sha'awa, in ji Rooney. Ya ƙara da cewa saboda Arsenal ta daɗe bata ga kanta irin wannan matsayin ba, hakan kuma yana iya zama matsi mai yawa a gare su. Rooney ya ƙara da cewa da zarar an shiga cikin wasanni 10 na ƙarshen kakar wasa, tabbas wannan shine lokacin ainihin matsi ya fi yawa a wasanni, musamman ga masu fafutukan lashewa. Rooney ya ƙara da cewa don haka yana matuƙar sha'awar ganin Arsenal ta ci gaba da yin abin da take yi, wanda ta fara tun farkon kakar wasa har kawo yanzu, domin ganin ta lashe gasar cin kofin Premier League ɗin.
Lallai fa nesa ta zo kusa, domin kuwa kamfanin Concept Tech Data and Airtime ya kawo muku hanya mafi sauƙi da za ku iya biya wayoyin hannunku tare da kwamfutocinku bukatunsu na samar musu da ingantacciyar data ko katin kira mai rahusa kuma cikin sauƙi. Da fari za ku fara sauke application ɗin CT Data a wayoyinku daga Play Store, sannan sai ku yi wa kanku rajista da application ɗin. A cikin application ɗin CT Data za ku iya siyan data ko kuma katin kira tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma biyan kuɗin katikanku na DSTV, StarTime har ma da GoTV. Haka zalika za ku iya samun datar kamfanin MTN 1 gig akan naira 220 ko kuma ta kamfanin Airtel da kuma Glo har ma da 9 Mobile a CT Data application. Za ku iya bin kamfanin Concept Tech Data and Airtime a www.ctdata.com.ng. Bugu da ƙari, za ku iya bin CT Data a shafinsu na Facebook mai suna CT Data Real Concept, ko kuma ku kira su a lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma 09137242929, ko kuma a 08080465149. Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji Ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.